Na'am.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah. Ma mu ci gaba da karatunmu na Sahihul Bukhari wanda muna cikin Kitabul Juma'ati. Za mu tashi babul mashi ilal juma'ati.
باب المشي إلى الجمعة وقول الله جل ذكره فاسعوا إلى ذكر الله.
Yawwa, hukuncin babin nan zai magana akan hukuncin tafiya masallaci a ƙafa da kuma faɗin Allah da yake cewa fas'au ila zikirullah.
ومن قال السعي العمل والذهاب.
Yace da kuma wanda ya ce shi as-sa'yu, can faɗin Allah da yake faɗa a cikin suratul juma'ati, idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au fas'au ila zikrillahi. Shine ya ce to wanda ya ce as-sa'yu ɗin nan ana nufin al'amalu, kamar yadda ya zo a cikin Muwaɗɗa ko faɗin Imam Maluku, ya ce as-sa'yu al'amalu, dukkan ya ce dukkanin wani sa'ayu da yake cikin Alƙur'ani ya ce al'amalu ne. Yawwa, wazzahabu shine ma'ana as-sa'yu, al'amalu wazzahabu liqaulihi ta'ala,
وسعى لها سعيها.
saboda faɗan Allah da yake cewa wasa'alaha sa'ayaha.
وقال ابن عباس رضي الله عنهما:
Abdullahi bin Abbas yake cewa
يحرم البيع حينئذ.
to a yayin nan, a yayin da aka kiran sallar Juma'a ya zama limami ya zauna akan mimbari, to ciniki kuma ya haramta a wannan lokacin.
وقال عطاء:
Ata'u bin Abi Rabahin ya ce
تحرم الصناعات كلها.
dukkanin wasu sana'o'i, abin da za a yi na cinikayya, siye da siyarwa, to a yayin nan, yayin da aka yi kiran Juma'a kuma, to wannan kuma haramun ne, ya haramta, in ji Malam Ada'u.
وقال إبراهيم بن سعد عن الزهري:
Ya ce Ibrahim bin Sa'adin shi kuma ya faɗa daga Zuhuri,
إذا أذن المؤذن يوم الجمعة وهو مسافر فعليه أن يشهد.
yake cewa idan mai kiran sallah yi kiran sallah a ranar Juma'a, inji shi Imamu Zuhuri, ya ce to ya zama lalle akan shi wanda ya ji wannan wazanar, shi musafir matafi, to ya halarci Juma'a. Yawa, to shi ne ce, amma wannan ma'anar kace ala ɗariƙil istihbabu ne, an so gare shi, shi ma matafiyin abin da yake mafi kyawu gare shi ya halarci Juma'a, duk da cewa dai ita Juma'a bata wajaba akan shi musafiri ba. Na'am.
حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا يزيد بن أبي مريم قال حدثنا عباية بن رفاعة قال أدركني أبو عبس وأنا أذهب إلى الجمعة.
Yake cewa in ji Abayatu bin Rufa, yake cewa Abu Absin ya riske ni a halin ni ina tafiya zuwa Juma'a.
فقال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول:
Sai ya ce, ya ce na ji shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa,
من برت قدماه في سبيل الله حرمه الله على النار.
yake cewa wanda ƙura ta same shi, ta samu digadigansa a cikin ɗaukaka addinin Allah, to wannan Ubangiji ya haramta jikinsa, ya haramta, zai haramta jikinsa ga barin wuta. Allah ya haramta wuta a gare shi. To kaga nan wajen babul mashayi ne ilal juma'ati. Shi nan a bayatu bin Rufa'atin ya fito ne yana kan hanyarsa zai tafi Juma'a, sai shi Abu Absin ya tare shi, sai yake gaya masa wannan hadisi na shugaba. To kaga inda misali za mu ɗauki ita kalmar da take cewa fas'au ila zikirin layi, ma'ana ku shara da gudu ake nufi. To kaga ai shi a bayatu nan a nan ba gudu yake ba, tunda inda gudu yake ai ba zai samu dama har ya tare shi ya gaya masa wannan hadisin ba. Shine abin da yake nufi. Yawwa, kamar yana so ya fassara ba ma'ana ita wannan kalmar ta cikin Alkur'ani ta as-sa'ayu, cewa ba wai ana nufin ku shara da gudu ku tafi Juma'a ba. Yawwa, tunda gashi nan wajen kaga har ya tare shi yana gaya masa hadisin manzo Allah, kaga mashoyi yake tafiya yake cikin nutsuwa. Yawwa, kuma da hadisin da zai gashi nan zai zo zai faɗa, zai da fito da abin. Shine suke cewa dai ma'ana dai as-sa'yu shine ma'ana ana izanu diyal salati min juma'ati, to kuma A shiga kuma a nufi kuma hanyar masallaci. Yawa, a fara shirye-shiryen kuma tafiya masallacin juma'a. Duk wani abu a ajiye shi kuma sai a nufi zikirin lahi, shine juma'a. Muje.
حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب قال حدثنا الزهري عن سعيد وأبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. وحدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول.
Kaga duk dai ta hanya biyu shi Imam Bukhari ya samu hadisin, ta hanyar Adamu bin Abi Iyasin da kuma ta hanyar Abul Yamani shine Alhakam bin Nafi'in. Yawwa, kuma shi wancan ya karɓa Adamu ta hanyar Ibn Abi Zi'ibin, shi kuma nan ta hanyar Shu'aibu. To amma dukkanin su sun haɗe a Zuhuri. A hanya ta farko Zuhuri ya karɓa daga Sa'id, ko shine Sa'idu ibn al-Musayyib da kuma Abu Salamata. A hanya ta biyu kuma sai karɓa kuma ta gurin Abu Salamatan shi kaɗai, da kuma sun haɗe akan hadisi ne na Abu Huraira, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa:
إذا أقيمت الصلاة فلا تأتوها تسعون وأتوها تمشون عليكم السكينة.
To idan aka tsaye da sallah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idza uqimatus salatu, kada ku zo wa sallah ta sa'auna a halin kuna sharawa da gudu kuna garaje. Wa atuha tamshuna, ku zo mata tamshuna a halin kuna yin tafiya, kuna masu tafiya. Wa alaikum bis sakinati, ina mai horo ku bil sakinati da nutsuwa. Muje. Fama adarak
فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا.
ya ce fama adaraktum, abin da kuka riska na sallah, fasallu ku sallata, wa ma fatakum kuma abin da ya tsere muku fa'atun mu wannan sai ku cika shi. Yawa, kaga faɗinsa da yake cewa fama adaraktum fasallu, abin da kuka riska tare da liman fasallu, dan haka sai ku sallace shi. Wa ma fatakum, abin kuma da ya tsere muku fa'atun mu sai ku cika shi. Kaga shine a nan zai nuna cewa abin da mutum ya riska na abin da ya samu na sallah daga gurin limaminsa farkon sallarsa ne, tunda kaga an ce a yi itimam fa'atinmu. Yawwa, abu ka zo ka samu liman a cikin sallah ya raka'a ɗaya ko ya raka'a biyu, yawwa, to abin da ka zo ka samu na ragowar da ya rage wa liman to shine farkon sallarsa, sallaka shine. Kaga idan ka zo sai ka yi itimami sai ka cika. Yawwa, duk da dai akwai saɓani gurin malamai akan wannan, saboda hadisin can kuma da yake cewa faqadu. Yawwa, nan ka ce wa ma fatakum fa'atumu, ya zo kuma ta wata hanya wa ma fatakum faqadu kurama. Wanda suka fa akan wannan hadisin faqadu, kaga su kuma sai su ɗauka abin da suka riska din shine ƙarshen sallar tasu, in sun zo ramuwa za su yi. To amma kaga mu nan Malikiya sai muka hada akwai itimami akwai kuma shi qaba'i din. Kaga ita in raka'o'i ne wannan za ka yi itimami, abin da ka riska zai zama farkon sallaka, idan ka zo ko cikawa za ka yi liman ya sallama. Shi kuma karatu wannan sai kai ƙaba'insa, shi ne ko banal fi'ila ƙabal ƙaula. Na'am.
حدثنا عمرو بن علي قال حدثني أبو قتيبة قال حدثنا علي بن المبارك عن يحيى بن أبي كثير عن عبد الله بن أبي قتادة لا أعلمه إلا عن أبيه.
Yake cewa daga Abdullahi bin Abi Qatada, yake cewa ni kuma bana sanin wannan hadisin ba ce cewa shi Abdullahi bin Abi Qatada ya karɓa ne daga babansa shine Abu Qatada, in ji shi Imamul Bukhari.
باب لا يفرق بين اثنين يوم الجمعة.
Hmm? Bai kama hadisin ba? A nan ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam kala la taqumu hatta tarawuni, ya ce kada ku miƙe har sai kun ganni, wa alaikumus sakina, kuma na hore ku da nutsuwa. Na'am, muje.
باب لا يفرق بين اثنين يوم الجمعة.
Hadha babun A ranar juma'a shi wanda ya to da niyyar sallar juma'a kada ya rabe tsakanin mutum biyu. Kai baka zo da wuri ba, amma ka zo ka buɗe wannan, ka buɗe wannan, ka buɗe wannan, ka buɗe wannan, ba a yin haka.
حدثنا قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا ابن أبي ذئب عن سعيد المقبري عن أبيه عن ابن وديعة عن سلمان الفارسي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce maniktasala yawmul juma'ati, wanda yayi wanka a ranar juma'a, wata ɗahara bi mastata'a, yi tsarki da abin da ya yi gare shi, shine kamar ya yanke farcensa, ya yanke gashin bakinsa, ya yanke gashin mararsa, ya tsarkake tufafinsa, ya yi wanka kuma,
من اغتسل يوم الجمعة وتطهر ثم ادهن
sannan ya shafa mai
أو مس بطيب
ko kuma ya shafa wani abu na turare,
ثم راح
sannan kuma ya zama ya maraita zuwa mai ma'ana ya tafi zuwa masallacin juma'a,
فلم يفرق بين اثنين
bai rabe tsakanin mutum biyu ba a tafiyar tasa. Baka je ka samu sun yi sau sun zauna su ka je ka buɗe tsakaninsu kuma ka wuce. Shi nan tafriki yana iya ɗaukan abu guda biyu a nan wajen, ko ya zama tsallake mutane, kai ta tsallake mutane, ka tsallake wannan ka bangaje wannan, ko kuma ya zama kana buɗe tsakanin mutum biyu. Ya zama duk bai yi haka ba,
فصلى ما كتب له.
yi sallah yadda aka wajabta masa.
ثم إذا خرج الإمام أنصت
Sannan idan liman ya fito ya kawai ya saurari liman,
غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى.
to abin da yake tsakanin wannan juma'a da wata juma'ar in dai yayi na zunubi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa. Yawwa, Allah zai gafarta masa. Kaga a nan wajen wannan hadisin zai iya nuna mana wato mahimmancin wato rashin ɓata wa musulmi. Kaga gashi yayi wankan, duk wani abu na sunna yayi shi, ya tuwo masallaci, amma abin da ya bata masa juma'a sa bai samu fallar juma'a ba, mutum biyu suna zaune ka zo ka buɗa su ko kuma ka tsallake ɗan uwanka musulmi, kaga wannan shi ya bata masa juma'ar. Shi yasa ƴan uwa da yawa a dinga kiyaye, kar ga kana kan wani aikin alheri amma kuma ka ɓata wa musulmi, kai wannan ba ruwanka, ba wani abu ba ne, wannan illa ne. Yawwa, kaga a cikin wannan hadisin kaga ya ce man iktasala yawmul juma'ati wa tatahara bima istata'a min duhurin summa dahana aw massa min ibin summa raha falan yufarriq bayna sanataini fa sallama kutiba lahu summa idza kharaja al-imamu ansata gufira lahu ma bainahu wa bainal juma'ati al-ukhra. Ya zama duk yayi wannan, yayi tsarki, yayi wanka, ya tabbatar da kan sunnoni da ake na tafiya juma'a, ya tafi masallaci bai raba tsakanin mutum biyu ba, yi sallah, to in ya haka ne za a gafarta masa zunubansa. Amma in ya rabe tsakanin mutum biyu ko kuma ka tsallake wani, to kuma sai a samu matsala. Kaga shi yasa mutane mu dinga kiyaye wajen tagayyuri, wajen ɓata wa musulmi. Wannan mutum ya zama to ai shine hakika ɓata wa Allah. To ɓata wa bayan Allah ba shine ɓata wa Allah ba. Saboda hadisin Dabarani da shugaba yake gaya ga wani mutum ya shigo masallaci yana tsallake, yake cewa ra'aituka tatahatta riqaban nasi wa tu'zihim, man adha musliman faqad adani wa man adani faqad adha Allah. Yawa, na kana tsallake mutane kana cutar su, duk wanda ya cuci wani musulmi, in ji manzon Allah, manzon Allah ya ce ni ya cuta, wanda ya cuce ni kuma ya cuci Allah, in ji manzon Allah. To yanzu ya kuma wanda kuma shi kuma zai dinga kuma kashe mutane, kaga wannan kuma ya fi shiga tashin hankali. Ya kuma wanda zai dinga danne dukiyoyin mutane, ya kuma wanda zai dinga zaluntar mutane. To mu kiyaye da gabarin cutarwa gabarin musulmi, akwai haɗari sosai a ciki. Alhamdulillah.